Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Sha'anin tsaron jihar Zamfara an mai da shi ya harkar siyasa. So don hakan ga ni ina jagoranta, ni ma zan ɗauko gwamna na. Ya ɗauko gwamna ne ya ce bai yi sulhu da ɓarayi ba, kuma aka ɗauko aka ce ya ɗauko wannan ne ake ce mashi ai bai yi sulhu da ɓarayi ba, aka ce sun yadda za su faɗi waɗanda suke ba su makamai. Gwamnati ta hana, kuma ya hana, ya ƙi bari a faɗi su wane ne ke musu supply ɗin makamai. Ya ɗauko ƙur'ani ya rantsuwa, sannan ni zan jagoranci Dr. Bello Matawallen Maradun, gwamna na, mu je mu haɗu da shi masallacin Idi. Zai riƙa ƙur'ani ya rantsuwa bai san masu kashe-kashe ba, kuma bai san su wane ka yi ba, kuma bai da sa hannu.
Su ma su rance.
Su ma su rance cewa ba su san masu yin kashe-kashe ba. Ai tsohon sanata ya faɗi. Wanga bai sai clean and clear. Abu ne wanda cikinsu wani ya hito ya faɗi. Ya ce su ke kashe-kashe. Ya ce su ne suke ɗaukan mutane, ko ɗauki ɗan ɗaya ya san inda zai ɗauko ɗan wani.
To me yasa kake gani suke ta ƙalubalantar Bello Matawalle akan wanga sulhun da yake?
Ai tsaya ka ji, wato wani abu ne guda. In al'ummar jihar Zamfara za su yi judgment, wato wa'annan mutanen ba al'umma ba ne a gabansu.
Mutum na mulki shekara 8 a ce ba al'umma gaba.
Ba al'umma ba ne a gabansu. Ka san dalili na? An kashe mutane jihar Zamfara ba su da adadi lokacin tsohon gwamnati. Lokacin shugabannin mu ka tashi su hawa jirgi su tahe su. Sannan yanzu da aka samu wannan matsala, ai na yi dubo da cewa ko da kana jam'iyyar adawa, matsala ke faruwa jihar ka, ba murna kake yi ba. Baƙin ciki kaka yi kuma ka taho da kai a jajanta. Ai in siyasa ta tahi, ta tahi, sai a taho ya za a ciyar da jiha ta ci gaba, a haɗa kai.
In lokaci ya koma buɗe.
In lokaci ya kuma a ƙora buɗe ta, amma su ba shi a gaban su ba, saboda ba ci gaban al'umma jihar Zamfara a gaban su ba. Sannan har wani hito yana magana wai mai daraja tsoho, mai daraja gwamna, wai ni to shi ya haddasa ga matsalar cikin shekara 2, ya iske matsalar ga shekara 8 an yi generator ɗinta a jihar Zamfara. In 2 years zai iya maganinta? Wanda ya shekara 8 ya haddasa abu, ya yi shikka, ya bata ruwa, ta girma, ta kai ta yi tsawo, ta yi bununi, sai da ta kai ga tsaba, bai girbe ta ba, wanda ya zo iskota. Saboda girman Allah ka ce ba zai iya hankurin ya za a yi hatta kai ga haci ya ɗebe ta jama'a su umfana da ita ba.
To.
Sannan abin da nake gaya maka, ina ƙalubalantar tsohon sanata na Santaral ya hito ya yi rantsuwa kuma ya gaya ma al'umma cewa wallahi tsohon gwamna bai ba shi kuɗi an kai sulhu da shi ya ba.
Anas, wai wanga zargin kuna son ku tabbatar da shi?
Yes, confirm, kuɗi an ka bashi naira miliyan 100 ya tsaye da kai ne, aka ɗauko mashi fayil ɗi ne wanda suka yi sata, waɗanda EFCC ta cinna mai ya duba ya gani ya san akwai barazana kuma akwai matsala. So therefore bai da Yes.
Shi sanata Marafa. So kana bugun gaba kana tabbatar da wanga zargi ya ci miliyan 100 na Abdulaziz.
Bai confirm, tsohon sanata na Santaral.
Na gane.
Ni dai na ce ma tsohon sanata na Santaral.
Shi ne Kabiru Marafa ko?
Ni dai tsohon sanata na Santaral da ce maka.
To, Ci gaba.
Ka fahimce ni ko? Ya kuɗi ya ansa ga tsohon gwamna, ya hito ya yi rantsuwa cewa ba kuɗi ya ansa sun kai sulhu ba. Ni ko daga ranan nan idan ya hito ya kare kai ne ya yi rantsuwa bai anshi kuɗi ga tsohon gwamna ba, na gama kalubalanta ta yi. Amma irin shi wanda ya ka ikirarin mai kuɗi ne shi, wanda ya ka ikirarin cewa dan al'ummar jihar Zamfara ya kai, wanda ya ka ikirarin cewa yana tausan al'ummar jihar Zamfara, zai je ya sayar da siyasa ta naira miliyan 100, a bashi miliyan 100 ya je ya sulhu da suwa. Amma mun samu wata majiya kuma mai ƙarhi muna da ita, wadda dalilin da ya sa shi sulhu bai da wani alternative saboda badakalar da an kayo ga kwamitin da yake yana da ƙalubale.
Kwamitin downstream da ya zauna na mai.
Ko dai wani kwamiti da ya zanna, ciyaman kwamiti da wannan da aka bashi ya yi badakala.
Shi ne na downstream da ya zauna.
EFCC kara mai fayil ɗin an kai. An ka ce to ka duba ka gani, ka zaɓi ɗayan biyu, ko dai ka yi sulhu ko kuma za mu biyo ka daga baya. Yadda da asiri ne ya tonu, kai ka san iri ne mai kuwa mai hauragiya, yan ba wani dalili ba zai taho ya sulhu da wa'yan mutane ba. Yanzu bari in kalubalance ka wani abu, sulhun da an kai kwata-kwata bai yadda da shi ba, ba sulhu ba ne.
Me yasa ka
Kuma in gaya ma tsohon sanata na Santaral ba sulhun Allah ba ne. Tsaya in gaya maka dalili na.
To.
Akwai wani group da aka gare su, Lokacin da ana cikin cakwakiyar ƙarshen Yari gidan yari.
Suna group ne.
Akwai kuma wani group wanda ake ce ma APC mai jama'a.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.